Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar lauyoyi in asalin jihar Kano ta nemi ƙasashen duniya da su shiga cikin batun zargin kisan mutane a Tudun Wada. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar lauyoyin 'yan asalin jihar Kano, National Forum of Kano Indigene Lawyers, ta sake mika buƙatar ganin ƙasashen duniya su shiga cikin batun zargin kisan mutane da raunata wasu da ake dangantawa da Honorable Alhassan Ado Doguwa, dan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada a lokacin zaɓen 2023. Kungiyar ta bayyana cewa manufar wannan mataki ita ce neman adalci da tabbatar da gaskiya, tare da ganin cewa mutuwar da raunuka da suka faru a lokacin zaɓe ba su tafi a hakan nan ba, ba tare da cikakken bincike da hukunci ba. A cewar sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta ce ta mika takardu, rahotanni da hotunan shaidu zuwa ofishin jakadan Amurka, Birtaniya, Saudiya, Majalisar Ɗinkin Duniya tare da wasu ƙasashe masu tasiri a harkokin kare ɗan adam. Kungiyar ta yi nuni da cewa tana ganin akwai buƙatar shiga tsakani daga ƙasashen duniya, musamman don tabbatar da cewa adalci ya samu wajen waɗanda abin ya shafa da kuma kaucewa irin wannan lamari nan gaba. Shugaban ƙungiyar, Barista Ibrahim Sani San, ya bayyana cewa wannan mataki ba wai siyasa ba ne, illa kawai ƙoƙari na kare darajar rayuwar ɗan adam da kuma tabbatar da gaskiya. Mun tura takardun shaida, hotuna da bayanai zuwa ofishin ƙasashen da muka ambata domin mu neme su su taimaka wajen ganin an gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa kan abin da ya faru a lokacin zaɓen Tudun Wada na shekarar 2023. Muna son duniya ta san cewa akwai mutane da suka rasa rayukansu, wasu sun jakkata, amma har yanzu ba a samu cikakken adalci ba, in ji Barista Ibrahim. Ya kara da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da bin matakin doka a cikin gida da waje domin tabbatar da cewa hakkin waɗanda suka rasa rayukansu ko suka jakkata ya samu cikakken kariya bisa tsarin doka da ka'idodin ƙasa da ƙasa. Kungiyar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da hukumar zaɓen INEC da su tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa ba su sake faru ba nan gaba ta hanyar farfaɗo da tsaro da sa ido a yayin gudanar da zaɓe a faɗin ƙasar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.